Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba. Wata da zara haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba, mugun nufi mai yi bai yi nasara ba. Wata da zara ba shi ne abin nufi ba, abin kwatance wanda bai sani ba, ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba, abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba, shi so ba a shirya su guguda da gaba. Cikin mutane akwai wanda bai iya ba.
Amina, yanzu gashi mun samu damar da gudun hijirar ki ya tabbata. To amma ya zami tunda ya ci ki koma gida da wuri?
Ke har kina tunanin cewa zan koma? Duk da duk abin da ya faru akan idanunki?
Ba goyon baya nake ba, Amina. Kawai dai ina tunanin ta wace hanya zaki bi na kaucewa umarninsa na ki koma gida da wuri.
Tun da dai kika ga na samu na fito, to babu zancen komawa. In kin ga na koma gidan nan, to mun yi waya da Umma ta gaya min cewa ta dawo.
To ba kya tunanin idan ya ji shiru-shiru ya zo gidan mai sallama?
Haba Altine, kamar so kike ki nuna min cewa ba kya son na je gida. Bayan kuma komai akan idanunki suka faru.
Duk abin da ake gudunsa to ba daɗi. Me yasa zan so ki faɗa cikin wannan mawuyacin hali, Amina?
Ki manta da umarninsa na komawa ta akan lokaci. Kafin mu ƙarasa gidanku zan nema wa kaina mafita.
Wace irin mafita, Amina?
Idan na yi tunani na sanar da ke.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Umar.
Shabab. Shabab. Alama yana nuna min cewar tafiyar da kai zuwa gidansu Amina babu haske a tare da ita.
Umar, Amina ta yi tsayuwar gwaman jaki. Da alamun ba ta jin kiran kowa domin ta bata ma bani wani lokaci da za ta zan mata magana akan cewar na zo da saƙonka ba, saboda ta nuna min ba ta buƙatar kowa da soyayya.
Kana nufin bata barka ka sanar mata da saƙo na ba ta katse ka? Me yasa Amina za ta yi min haka?
Umar, Ai da a ce ta sani cewar saƙonka ne, ina mai tabbatar maka cewa Amina sai ta tara min jama'a ko kuma ta min wankin babban bargo.
To shikenan, ni zan je gidan da kaina don na isar mata da saƙona. To shikenan, ni zan je gidan da kaina. Zan mata bayani dalla-dalla. Amma kana da tabbacin nan gidansu ne?
Gidansu ne Umar. Amma a ganina da ka bari sai ɗan zuwa wani lokaci sai ka waiwaye ta. Saboda yanayin da na ga yanzu wannan Amina gaskiya akwai wata damuwa da take damunta.
Shabab, ina son Amina. Ba zan iya ɗaukar tsawon lokaci ban ganta ba, saboda haka dole sai na je.
Umar, a baya na faɗa maka cewa kai baƙo ne a soyayya. Ina ganin kawai ka karɓi shawarata. Ka bar ta zuwa ɗan wani lokaci in ya so sai ka waiwaye ta. Ni a tunanina za ka fi samun dukkan abin da kake buƙata daga gare ta.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Adam, komai yana yunƙurin lalacewa tsakaninka da abar sonka. Wane yunƙuri kai don ganin tabbatar da gaskiya?
To, na je na samu mahaifiyar mamata, ma'ana kakata kenan. Ni dai ban samu wani abun aibu daga asalinmu wanda zai hana ni neman yarinyar nan ba, haka ɓangaren mahaifina shi ma. Duk na je na bincika.
A iyakarsa binciken neman sanin hakan ko kuwa ka tsaya iya hakan kawai?
Na yi bincike, na yi nema har ta bayan ƙasa domin na gano wani aibu ko wani abin ƙyama da zai sa a hana ni soyayya da wata ƴa mace, amma har yanzu ban gano ba.
Soyayya kake nema ko kuma neman auren Maimuna kenan?
Kamun uzuri. Auren Maimuna nake nufi.
Adam.
Bala.
To shi mahaifin Maimuna yana da wata manufa ne da zai hana ka zuwa gurin Maimuna? Wace hanya za mu bi kai domin tabbatar da hujjarsa karɓaɓɓiya ce? Idan ya tabbata haka ne, sai a bar masa 'yar tasa.
What? Wace irin magana kake haka? Ba wannan magana. Duk ruwa duk iska zuciyarmu yana tare, don haka ni
An zo lokacin da za ka rage girman son da kake yi wa masoyiyarka, saboda matsalar da ta kunno kai. Idan rabonka ce, kaga komai zai zama normal.
Gaskiya ya zama wajibi na yi duk mai yiwuwa wajen binciko abubuwan da suke sa nake fuskantar wannan barazanar tsakanina da Maimuna. A lokacin da na tsara komai da ita, sannan kuma komai zai kuɓuce mu? Na, dole a nemi mafita.
Umar.
Da wahala in jure wannan abin da ka zo min da shi.
Saboda me Umar? Za ka jure mana. Amma dai kawai ni abin da nake tunanin cewa sai ka yi haƙuri. Domin cewa a duk jikin ɗan adam babu abin da ya fi ciwo da zafi irin raɗaɗin rabuwa da masoyi.
Amma me yasa kake so na ɓoye soyayyar da ke tsakanina da Amina bayan ka san zafinsa kuma ka san raɗaɗinsa?
Umar, sanin kanka ne Hajiya ba ta nan, shi yasa muka zauna muka yi wannan maganar da kai, kuma sanin kanka ne cewa Hajiya ba ta buƙatar wannan alaƙar taka da Amina. Shi yasa kawai nake cewa sai ka daure.
Amma da kamar wuya kuma mawuyacin hali ne na ɓoye alaƙa da ke tsakanina da Amina.
Umar, idan ko ka kasa jarumtar haka, to ina mai tabbatar maka da cewa lallai ne za ka gaza wajen samun Amina. Domin kuwa Hajiya ba ta buƙatar alaƙar ka da ita. Kuma ina mai tabbatar maka cewa zan kwashe komai in gaya wa Hajiya, domin me ba za ta iya tambaya ta wani abu in ɓoye ba.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Tun a waya da muke magana da kai na gane akwai matsalar da take da tattare da kai, take damun ka. Duk wanda ya ganka zai gane cewa wannan matsalar akwai ta kuwa.
Haka ne Hashim, ina cikin matsala, matsala kuma gagaruma wacce zan iya rasa rayuwata a kowane lokaci.
A'a, wannan wace irin magana ce take fitowa mara daɗin ji daga bakin ka Umar? Haba!
I'm very serious, Hashim, wallahi zan iya mutuwa kowane lokaci.
What? Umar, ba kai kwanan ka ba su kare ba, ba za ka mutu ba Umar. Tunda lokacin ka ne ba, duk wanda kaga ya mutu wallahi lokacin sa ne.
Hashim, ni lokaci na yayi.
Bai yi ba. Domin ko duk wanda ya mutu sai dai a bada labarin shi, amma kai ga kana magana kamar kowa rayayye wanda yake a raye live. Ha'a, haba.
Hashim, Allah ne ya jarabce ni da son wata baiwar Allah, amma sa'a ta gaza samu na mallake ta.
Umar, kana son ta, amma ba ta kai take ba.
Haka ne. To amma Hashim, ya zan yi ta so ni? Ko da rabin rabin son da nake mata taimani.
To ni dai baƙo ne a wajen wannan. Amma a labarin da ka bani sai nake ganin kamar kawai Umar ka yi haƙuri ka ƙyale ta kawai. Ka samu wata kawai. Ai ba ita kaɗai ba ce.
Kuma gashi lamba ta ki shiga. Kuma ita Rakiya ta je ta yi zamanta.
Hello, salamu alaikum.
Eh, ina inda nake, ba na ji, sai dai network. Ba na ji. Hello? To shikenan.
Amina, wa ya kira ki haka?
Umma ce ta kira ni. Ina jin ni zan koma gida. Saboda ta gaya min cewa ta kusa dawowa.
Wani irin ki koma gida? Alhalin cewa kin san akwai matsala a gidan.
A'a, matsalar nan ba za ta yi tasiri ba tunda dai Umma ce ta gaya min cewa ta kusa dawowa, ya kamata in koma.
To alhamdulillah, na ji daɗin jin wannan kalmar. Amma ni ki bari sai Umma ta dawo ta zauna ta gama komai sannan sai ki koma gida.
To shikenan, mu je ko?
Kuma mu je gida.
Mu je.
Nawa ne kuɗina?
Ai a jaji ba yawa, kawai jaka da rabi kawai zaki ba da.
Jaka da rabi? 300? Gaskiya malam, ba zan baka 300 ba.
Kamar ya?
Ba ina nufin kuɗin sun yi yawa ba ne. Kaɗan suka yi. 500 zan baka.
To, masha Allah, sai Allah ya saka da alheri. Hajjaji Makkatu ta Madina masu kwana sallah. Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara arziki.
Salamu alaikum.
A'a, oh yo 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 yo, amin wa alaikum assalam.
Umma, sannu da gida.
Yawwa, ya hanya?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Na yi musu ɗinku, Umma.
Ma gashi yanzu kin da baya karatun.
Karatu alhamdulillah, wannan ya ƙare. Sai kuma na gaba.
Alhamdulillah.
Amma shi ba zan yi a gida Najeriya ba.
Saboda me yan nan?
Umma, saboda matsalar yajin aiki da ake fuskanta a nan gida Najeriya, a can kuma ina ga zan fi samun ingantaccen karatu.
Ki kuma da san karatun nan, saboda tsaba sauri ki bari ma ki huta. Kike ɗora bukatunki. Kuma maganar ki gaskiya ne, wannan yawan yajin aikin yana daƙile ɗalibai.
Wallahi shi yasa na duba haka.
To alhamdulillah, babu matsala.
Umma, ina yaya?
Ayi kina zancen karatu kin ma manta ba?
Kuma na gaya miki ki faɗa masa ya jira ni zan dawo. Ba ki faɗa masa ba?
Yana nan yana jiran ki. A'a. Aka jefa mun ma da jakar, to bari in biyo ki da ita.
Yaya. Yaya. Me ya same ka na zo na same ka kana kuka? Bayan kuma Umma ta ce kana ciki kana hutawa.
Babu komai. Babu komai, Nabila.
Yaya, babu komai ko da komai, ni ba wannan ne damuwata ba. Me yake damunka? Kaga halin da kake ciki.
Wani labari yanzu na karanta a social media. Shi ne labarin ya bani tausayi matuƙa, kuma shi ya ɗaga min hankali. Shi sana a cikin wani halin da ke gani a ciki, Nabila.
Na san ka ƙwarai da gaske, farin sani. Abin mamaki, abin tausayi in ya faru baya taɓa sa hawayenka su zuba. Sai dai iya fuskarka ta nuna tsantsar damuwar da kake ciki. Yaya Jamil, hankalina ya tashi, na shiga fargaba, na shiga ruɗani. Yaya Jamil, ka sanar da ni abin da ya sa ka zubar da hawayenka, saboda na shiga ruɗani kuma na shiga fargaba na ganin zubar hawayenka, tunda wannan shine rana ta farko. Don ban taɓa ganin hawaye a fuskarka ba sai yau.
Wata matsala ce, Nabila, wacce ta babaye rayuwata. Kuma kullum aka waye gari, maimakon ta yi baya, ƙara ci gaba take yi. Na rasa yadda zan yi na shawo kan wannan matsalar, Nabila. Na rasa.
Wannan wace irin matsala ce ya Jamil da ka kasa sanar da Umma ta shiga ta fita ta ga ta magance maka wannan matsala?
Nabila, a matsayinki na ƙanwata, wacce kuma na tabbata za ki rufa min asiri, ko da ku kisan kai ne, ina so ki sa wannan a ranki. Abin da ke gani yanzu a cikin ɗakin nan bayan kin shigo, ya zama sirri ne daga ni sai ke. Da kuma abin da zan sanar da ke a nan gaba, ba na so ki sanar da Umma shi. Don Allah.
Yaya, ba zan iya gumda bakina ba don kar in faɗa Umma, dole sai na sanar da ita saboda halin da kake ciki, ko da iya abin da idona ya gane mini ba zan iya shiru ba sai na gaya wa Umma.
Nabila. Nabila. Ina cikin tsaka mai wuya. Ji nake duk duniyar nan tarka babu kowa a cikin ta sai ni kaɗai.
Ka dinga mantawa da duk abin da ya faru da kai. Domin duk mawuyacin halin da ka shiga, in kai la'akari, haske yana zuwa bayansa.
Kwarai kuwa, ina ganin abin da ya dace mu tunkari mahaifinta domin mu ji ta bakinsa.
Idris, mu tunkari mahaifinta ko kuma mu ji ya aka yi wannan matsalar ta ina take fitowa.
Abin da nake nufi kenan, amma ni da Haya za mu je, kai ka jira mu a nan kawai.
Ban taɓa tsammanin akwai wani abu da zai zo ya kutso kai tsakanin soyayyata da Amina ba, balle kuma har na gagara sarrafa shi.
Eh, haka ne Jamil. Ita matsala fa kamar mutuwa ce, ba ta sanin lokacin da za a zo balantana a tanaje ta.
Kuma Jamil, wannan ruɗaɗɗen lamarin ya daina damun ka sosai, domin komai zai zo ƙarshe insha Allah.
Zuwa shi kenan Idris. Yaushe idanuwana za su gane min wannan rana? Yaushe kuma kunnuwana za su ji wannan da daɗin zancen?
Yawwa! Nafisa, dama yanzu haka nan nake gani gidanku nake so na je, sai gashi kuma Allah ya haɗa mu a nan.
To Allah ya sa lafiya dai Adam.
Na ɗauka kin san jinyar da ta malale zuciyata da rayuwata take neman wucewa da abar ƙaunata, abar sona Maimuna.
To, na zata wani sabon al'amari ne kuma ya faru.
Sabo ne kuma tsoho ne, har yau, har gobe, har jibi, ke har ma lokacin da ban san zuwansa ba.
Hakika akwai ruɗani a tsakaninka kai da Maimuna. Kawo yanzu wani zaɓi ka yanke wa kanka wajen samunta a matsayin mata?
Ina tare da zaɓina ne kuma mallakata har yau, har gobe, har jibi, har ma lokacin da ban san ranar zuwan shi ba.
Ni zan so haka, amma yanzu a halin da ake ciki, ko ma in ce gabaki ɗayanku kun rasa wannan dama. Hanya ɗaya zan iya baka shawara, ka miƙa lamarinka ga Allah. Ita ce kaɗai shawarar da zan baka. Allah shi ke komai, shi zai iya maka komai a kowane lokaci.
Ban gane komai daga cikin waɗannan maganganun da kike min a sassarƙe ba. Nafisat, me kike nufi?
Ina nufin ka saurara zuwan da kake gurin Maimuna, ka nemi zaɓin Allah, ka je ka yi addu'a, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Daga ƙarshe ita ma kanta bata san dalilin da ya sa ma'aifinta ya hana ta aurenka ba.
Idris, anya ba za mu samu ba za mu yi sallama da kan bacin da mu rasa ɗan aiki a wajen nan tun da muke tsaya a nan wajen.
Na fara tunanin hakan ba.
To kaga, kwantar da hankalinka, bara kawai in yi sallama.
Kai, kai! Dawo. Me kuke nema ƙofar gidan nan?
Dama.
Daman me? Sallama da uwarka. Ƙato da kai zaka leƙa min gida? Ƙato da kai? Me ka zo nema? Me kuke nema? Ƙato da kai ka leƙa min gida? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Me kuke nema a ƙofar gidana?
Dama mun zo ne mun yi sallama.
Sallama akan me? Akan me za ku yi sallama? Tare sallah za ka yi? Yana billahi allazi na kuma ganin ka kun ba muku ihu barayi ba Allah ya tsina. Billahi kai da man kai zubi da ruwan barayi kun ban ma ihu barawo ba Allah ya tsina.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba. Wata da zara haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba, mugun nufi mai yi bai yi nasara ba. Wata da zara ba shi ne abin nufi ba, abin kwatance wanda bai sani ba, ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba, abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba, shi so ba a shirya su guguda da gaba. Cikin mutane akwai wanda bai iya ba.